الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 7 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 13 cikin ci gaba da karatu a wannan majalisi na tarjamar maganganun malamai cikin tafsirin Ƙur'ani mai girma, wanda muna karatu ne a cikin Suratul Baqara, wanda yau za mu ɗora karatu akan aya ta 151. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da ƙidan yawon muminai ni'ima da ya musu. Bayan ni'ima da ya musu ta fifita su akan sauran al'ummatai ta hanyar azurta su da alƙibla wadda ita ce alƙiblar kakansu Annabi Ibrahim, ita ce Ka'aba, sai kuma Allah ya ce kama arsalna fikum rasula. Mun yi muku ni'ima kamar yadda muka turo fikum a cikin ku rasulan, ɗan aike wanda shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya tulu alaikum ayatina, ya zo muku yana karanta muku ayoyina, wa yuzakkikum ay wa yutahhirukum, kuma yana tsarkake ku daga muggan ɗabi'u na jahiliya, wa yu'allimukumul kitaba, kuma yana karantar da ku littafi wanda shine Qur'ani, wal hikmata, yana kuma karantar da ku sunnarsa. Wanda yake nuna ma bata da jahilci irin na ɗan ƙur'aniyun, wanda zai ce ba zai yi aiki da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan wajen Allah ya ce wa yu'allimukumul kitaba, yana ya zo yana mai karantar da ku littafi. Malamai suka ce Ƙur'ani, sai kuma ya ce Allah ya ce wal hikmata. To kaga wannan yake nuna ma ashe littafin daban, hikimar kuma daban. To menene hikimar? Ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan bayan Ƙur'ani akwai kuma abin da manzon Allah ya zo da shi, shine gashi Allah ya ce wal hikima. In kuma ka ce ba hadisan annabi ba ne hikimar, to gaya mana mecece hikima. Kuma dole dai za ka yadda kenan ashe bayan Ƙur'ani akwai wani abu da za a yi aiki da shi, shine alhikima. Malamai suka ce wannan alhikima ita ce sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'allimukum, kuma ya zo yana karantar da ku ma lam takunu ta'lamuna, abin da da ba ku san shi ba dangane da duniyar ku, dangane da lahirar. Allah ya ce to kuwa fadhkuruni, ku dinga ambatona, azkurukum, ni ma zan ambace ku, washkuruli, ku dinga a godiya, a shukuru, zage dantse wajen yi min da'a cikin ni'imar da na yi muku, wala takfurun, Kada ku juya baya ku ƙi yi min ɗa'a dangane da ni'ima da nemu. Imam Ibn Kathir ya ce, yuzakkiru ta'ala ibadahul mu'minina. Allah Maɗaukakin sarki ne cikin wannan ayoyi yake tunasar da bayinsa muminai ma an'ama bihi alaihim, na abin da ya musu na ni'ima a gare su, min bi'ithatir rasuli sallallahu rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ilaihim, na daga aiko ɗan aike Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya zuwa gare su, yatlu alaihim ayatin lahi mubayyinat, ya zo yana mai karanta musu ayoyin Allah mubayyinatin da suke bayani abin da yake daidai da wanda ba daidai ba, suke bayyana gaskiya daga ƙarya, suke bayani akan gaskiyar manzon Allah ɗin, kuma suke bayani akan kaɗaitakar Ubangiji. Wa yuzakkihim, faɗin Allah wa yuzakkihim ay yutahhirahum min radha'ilil akhlaqi, yana mai tsarkake su daga ɗabi'u na tozarci, wa danasin nufusi, da lalacewar zuciya, wa af'alil jahiliyyati, da ayyuka na jahiliya. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri, ya zo yana mai tsamo su daga cikin dufai na shirka, daga dufai na bid'a, daga dufai na ɓata da zalunci, zuwa ga haske na tauhidi, zuwa ga haske na sunna, zuwa ga haske na ɗabi'u na dattaku. Wa yu'allimahumul kitaba, yana karantar da su littafi, shine Qur'ani, wa huwal Qur'an, wal hikmata. Ibn Kathir ya ce yana karantar da su hikima, ya ce wa hiya sunnatu, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne hadisan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, tun daga kan maganganunsa da ayyukansa da abin da muminai suka yi a gabansa bai hana su ba. Wannan duk hadis, duk sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'allimahum ma lam yakunu ya'lamuna, ya zo yana mai karantar da su ababen da da ba su kasance sun san su ba. Fakanu fil jahiliyyatil juhala'u yusaffahuna bil uqulil gharra'i, fantaqalu bi barakati risalatihi wa yumni sifaratihi ila halil awliya'i wa sajayil ulama. Da suna lokacin jahiliya suna rayuwa ta jahilci da wauta, amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da wannan aike da aka turo shi, sai ya tsamo su daga wannan hali da suke ciki, ya kai su hali na walittaka, ya kai su hali na ɗabi'u na dattaku, suka zama malamai. Fasaru a'maqan nasi ilma, suka zama babu wanda ya kai su ilimi, sahabban manzon Allah. Wa abarrahum quluba, babu wanda ya kai su kyan zuciya. Wa aqallahum takallufan, babu wanda ya kai su kuma wato ainihin ƙarancin takallufi. Wa asdaqahum lahjatan, kuma suka zama sun fi kowa gaskiyar zance. Duk wannan da me? Albarkar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suna rayuwa ta dabbanci da ƙasƙanci da tozarci da jahilci, amma zuwan manzan Allah ya tsamo su daga wannan rayuwa, suka zama suna rayuwa cikin ilimi da haske da ɗabi'u na dattako, suka zama su ne mafiya gaskiyar, mafiya tsarkin al'umma a ban ƙasa. Mu ma idan muna so mu zama haka kenan, mu yi riko da saƙon da manzon Allah ya zo da shi na Ƙur'ani, mu yi riko da koyarwar manzon Allah, ita ce sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imamu Ibn Hazmin a cikin Almudawatun Nufus yake cewa idan kana neman ɗaukaka da dattako da ɗabi'u na karamci, ka yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa ta tozarci kuma da wulaƙanci tana cikin watsi da wato ainihin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa mun samu ɗaukaka ne Da mutunci da girma da wannan addini na musulunci. Ice idan muka nemi girma da ɗaukaka a cikin wani abu a wajen musulunci, Allah zai tozarta mu. To shine abin da yanzu waɗanda suke da'awan musulunci suka tsinci kai a ciki. Sun ce su musulmi ne, amma suna jin cewa ɗaukakarsu a cikin wani abu take ba musuluncin ba. Ya zamana suna ƙoƙarin ɗora rayuwarsu ne su saita ta akan wani abu saɓanin musulunci, duk da sun ce su musulmi. Idan za su shugabanci kansu, demokuraɗiyya suke so su yi amfani da ita. Idan za su yi wata mu'amala a tsakaninsu da junansu, da Turawa suke so su yi koyi, yaya Turawa suka ce a yi wannan mu'amala ɗin. Riga da za su sa irin ta Turawa ta fi burge su. Magana in za su yi, yare, tunani, duk na Turawa ya fi burge su. Ƙur'anin da suke da'awar sun yi imani da shi, sun ajiye shi a gefe guda. Annabin da suke cewa shi suke bi, haƙiƙanin rayuwarsu ba a kan ba shi suke koyi da shi ba. Sahabban manzon Allah da aka ce su koyi da su, ba su ne ababen koyinsu ba. Shi yasa sai suka tsinci kai cikin wulaƙanci da ƙasƙanci da tozarci. Amma ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi riko da abin da annabin ya zo da shi, fasaru a'maqan nasi ilman, sai suka zama ba wanda ya kai su ilimi, wa abarrahum quluban wa aqallahum takallufan wa asdaqahum lahjatan. Allah madaukakin sarki yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin, tabbas Allah yayi ni'ima ga mu'minai, iz yayin da ba'atha ya aiko fihim a cikin su rasulan, ɗan aike wanda shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, min anfusihim. Allah ya ce daga cikin su muka ciro shi muka aiko shi zuwa gare su, yatlu alaihim ayatihi, ya zo yana mai karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su. Allah Maɗaukakin sarki ya zargi wa'anda suka ƙi koyi da manzan Allah, wa'anda suka yi watsi da koyarwar manzan Allah, suka riƙi wani abu daban shine abun koyinsu. Allah ice alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufran, yanzu baka ga waɗanda suka musanya ni'imar Allah da kafircewa Allah ba? Me ni'imar Allah? Turo musu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aiko musu da Ƙur'ani da yayi. Maimakon su gode wa Allah ta hanyar riƙo da Ƙur'anin, ta hanyar koyi da annabin da aka turo musu da shi, sai suka kafirce wa Allah ta hanyar fanɗarewa Ƙur'anin su ƙi aiki da shi, ta hanyar bin koyarwar wani saɓanin koyarwar manzon da aka turo musu. Allah ya ce alam yanzu baka alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. A sanadin haka suka saukar da mutanensu, al'ummarsu, gida na ƙasƙanci, gida na halaka. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa abinda Allah yake nufi bi ni'matallahi, da ni'imar Allah, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallah, yana nufin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ice wa lihadha nadaba Allahu almu'minina, saboda haka ne ma Allah ya nemi mu'minai ilal i'tirafi bi hazihi ni'ima, zuwa ga lallai su tabbatar da wannan ni'ima din, wa muqabalatiha, kuma su karɓe ta, bi zikrihi, ta hanyar ambatan Allah ɗin, wa shukrihi, da godiya a gare shi. Faƙala, sai Allah ce fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Bi ma'ana da Allah ice kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamuna. Bayan tunda Allah ya muku wannan ni'imar, sai Allah ya ce to sakamakon wannan ni'imar da na yi muku, fadhkuruni, ku dinga ambatona, washkuruli, ku yi mun godiya dangane da ni'ima da ne muku na turo muku da manzo daga cikin ku, shine Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, wala takfurun, kada ku kafirce mun bayan nayi muku ni'ima. Haka Abdullahi dan Abbas ya wato ainihin ce. Faɗin Allah fadhkuruni, Azkurkum washkuru li wala takfurun. Imamu Mujahid yake cewa dangane da faɗin Allah kama arsalna fikum rasulan minkum, ya ce kama fa'altu fadhkuruni, kaman yanda na turo muku wannan ɗan aike a cikin ku ne muku ni'ima da turo muku Muhammadu, to fadhkuruni, ku dinga yin zikiri kuna ambatuna. Qala Abdullahi bin Wahab, Abdullahi bin Wahab yake cewa daga Hisham bin Sa'ad an Zaid bin Aslam daga Musa alaihi salam, Annabi Musa qala ici ya Rab kaifa ashkuruka. Annabi Musa ya ce wa Allah, ya Allah, yaya zan ringa godiya a gare ka, ya zan maka ashukuru? Akwai bambanci akan at-tahmid da kuma ashukuru. Qala lahu rabbu, sai ubangijin sai ya ce da shi tadhkuruni wala tansani, zaka dinga ambatona kana tunani, ba za ka manta da ni a cikin ayyukanka ba. Duk abin da ka zo aikatawa za ka tunani, na yadda ka aikata ka aikata, in ban yadda ka aikata ba ka kame ka bari kar ka aikata. Shine tazkuruni wala tansani, ka ringa tunani ba za ka manta da ni ba. Fa idza zakartani faqad shakartani. Allah ya ce idan ka tunani to kayi godiya a gare ni. Me Allah yake nufi? Idan dai ka zo yin wani aiki sai ka tuna Allah yana so sai ka aikata, ko kuma ka tuna Allah baya so sai ka bari, to ka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan kuma yana nufin dai yi wa manzan Allah da'a shine godiya dangane da turo da manzan Allah ɗin da aka yi. Saboda duk abin da za ka yi ana nema sai ka tuntuɓa annabi ya ce a yi, ko kuma annabi ya ce kar a yi. In ya ce a yi sai ka yi, in ya ce kar a yi sai ka bari. Allah ya sa an gane. Kaga wannan yake nuna ma dan bid'a baya gode wa Allah. Dan bid'a bai gode wa Allah ba dangane da turo masa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi, saboda shi ya kiye wa manzon Allah din da'a. Wannan ne ma ya mai da shi dan bid'a. Ana ce mar ga abin da Annabi ya ce a yi, shi kuma yana yin wani abu na daban. Ana ce mar Annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki ba mu muka koyar da shi ba da sunan ibada, wannan abin abun watsi da shi ne, ba za a karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ainihin a'a, duk wanda ya aikata aiki wanda duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan addinin wanda ba mu muka yi mar umarni ba, abun watsi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kirkiri bid'a ko ya taimaki wanda ya kirkiri bid'a wajen yaɗa ta ko aiki da ita, tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi. Amma shi yana aiki da bid'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana wanda yake dan bid'a ne ba zai sha ba daga tafkinsa ranar alkiyama, amma shi yana bid'a. Ƙur'ani yana gaya mara ati'ullah wa ati'ur rasula, shi kuma yana bin wani manzon Allah. Allah yana cewa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi manzon Allah za ku shirya, shi kuma yana bin wani manzon Allah. Kaga wannan bai tuna Allah ba, wannan bai yi godiya dangane da ni'imar da Allah ya yi masa na turo masa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wani ne abin ambatansa fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga shi Allah cewa Annabi Musa yi fa idza zakartani faqad shakartani wa idza nasitani faqad kafartani. Idan ku ka manta da ni cikin ayyukanka, sanda za ka aikata wani abu babu ruwanka da ka tuntuɓe ni, na yadda ka aikata ka aikata, ban yadda ba ka kame, ba ruwanka, kawai abin da ya ma shi kake aikatawa. Allah ya ce to a lokacin ka kafirce mun, ba kai mun ashukuru ba, ba kai mun ashukuru ba. Al-Hasanul Basri da Abul Aliya da Suddi da Arrabi bin Anas suke cewa inna Allah yadhkuru man zakara, Allah yana ambatan wanda ya ambace shi, wa yazidu man shakarahu, kuma yana ƙara ni'ima akan ni'ima ga wanda yayi ashukuru a gare shi, wa yu'adhibu man kafarahu, kuma yana azaba ga wanda ya kafirce masa. Shi Allah idan yayi ma ni'ima, to in kai mar ashukuru, Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna azabi la shadid. Idan kuka yi min ashukuru, wai me ashukuru ne? Allah ya baka kuɗi ₦10,000, kawai ka ninke ka sa aljihunka ka ce alhamdulillah, shine ka gode, sai Allah ya ƙaro ma wata 10,000. Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, Allah ya baka 10,000, to a shukuru shine ka tabbatar ka kashe wannan 10,000 cikin yi wa Allah ɗa'a. In ka ɗauko 1,000 za ka kashe, za ka yi wani abu da ita, sai ka tuna Allah ya yarda ne wannan abin ka yi, bai yarda ba ka ƙi. To wannan shine ashukuru. To shine la in shakartum la azidannakum, shine kuma abin da Allah i gaya wa Annabi Musa cewa wato ainihin fa'iza zakartani faqad shakartani, idan ka tuna ni to kayi godiya a gare ni. Ana ku ganewa? Allah Maɗaukakin sarki, kana aikata wani laifi sai ya rufa ma asiri, bai tona ma asiri ba. Kaga Allah ya ma ni'ima. To menene ashukuru? Shine sai ka daina, kai ƙoƙari ka daina wannan laifin, to kayi ashukuru. Shi kuma Allah sai ya ƙara ma ta hanyar bayan ka daina wannan laifin kuma sai ya tarbiyantar da kai ka maye wannan gurbin wannan laifi kuma da aikin da'a. Kaga la in shakartum la azidannakum. Allah ya ma arziki, ya baka haihuwa, ka haifi ɗa, to kai kuma sai ka zage dantse wajen ɗora wannan ɗa da yi mata tarbiyya wajen yi wa Allah ɗa'a da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka gode mar cikin ni'ima da yake nan, la in shakartum la azidannakum. Ba wai kawai shikenan ka cika goge baki ka ce to alhamdulillah. Eh, faɗin alhamdulillah da kai abin kyau ne, amma dai ba kai ne wanda za a ƙarawa ba. Za ka fahimci wannan lokacin da Aisha radiyallahu anha ta ga manzon Allah yana sallar dare, tsabar tsayuwa da karatu a cikin sallah kafafuwansa suna tsatsagewa. Aisha radiyallahu anha ta ce, ya Rasulallah, Allah ya ce ya yafe ma zunubanka idan ka yi, na nan gaba da za ka yi ya yafe ma idan za ka yi, to me na wahalar da kanka kake ta wannan sallar haka kafarka har tana tsatsagewa? Sai ya ce, aba Aisha, afala akuna abdan shakura, yanzu ni ba zan zama bawa mai yin ashukuru ba? To kaga kenan me ashukurin a nan? Cewa ya alhamdulillah saboda Allah ya yafe masa zunubansa ya bacci? A'a, ƙara zage dantse wajen yi wa Allah da'a shine ashukurin da ake nufi, la in shakartum la azidannakum. Allah ya muku ni'ima, ya turo muku da manzon Allah, to ashukuru shine ku yi masa da'a, ku yi riko da sunnarsa, ku zama Ahlus sunna. Kenan Ahlus sunna shi kadai ne yake godewa Allah. Duk wanda ba Ahlus sunna ba ne baya godewa Allah. Wai waye Ahlus sunna ne? Wanda baya aikata wani abu da sunan ibada sai abin da manzon Allah ya yarda a aikata, ya koyar a aikata. Baya ƙudirce wani abu da sunan aƙida sai abin da manzon Allah ya ƙudirce a da sunan aƙida. Aƙidar annabi ita ce aƙidarsa, aƙidar sahabban manzon Allah ita ce aƙidarsa. Baya addini sai abin da annabi ya ce. Duk abin da zai yi da sunan addini sai ya bincika annabi ya ce a yi. Wannan shine Ahlus sunna. Ba wai Ahlus sunna ba wai wata ƙungiya ce in ka shiga ka zama Ahlus sunna, in ka fita ka fita ba. Ba form ne ake cikewa ba, ba wasu ne aka buga musu tambari a jikinsu su ne Ahlus sunna ba. A aƙida ce da aiki. Ana tare da ni?
Na'am.
Kaga wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki, yanda malamai suka faɗa, idan ka ambace shi sai ya ambace ka, idan ka gode masa sai ya ƙara maka. In yi ma ni'ima amma ka kafirce, ya ma ni'ima maimakon kai da'a sai ka saba masa, to shi kuma sai ya maka azaba. Wasu daga cikin magabata suka ce inna Allah yadhkuru man zakarahu, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda aka yi ruwayar hadisi kuma ina cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi.
Duk wanda ya ambace ni a cikin zuciyarsa, bi ma'ana a sirrance, ni ma zan ambace shi a sirrance. Wa man zakarani fi mala'in, duk wanda kuma ya ambace ni cikin wani taron waɗansu mutane, to zakartuhu fi mala'in khairun minhum, ni kuma zan ambace shi cikin taron mutanen da suka fi taron mutanen da ya ambace ni a cikinsu. To kaga kai idan ka ambaci Allah a ƙasa, shi kuma Allah zai ambace ka a sama. Kai in ka ambaci Allah a cikin mutane, shi kuma Allah a cikin suwa zai ambace ka? Eh? A cikin mala'iku. To shi sai Allah ice zakartuhu fi mala'in khairin minhum, zan ambace shi a cikin taron da ya fi su suka fi alkhairi fiye da taron da ya ambace ni. Kenan da mutane da mala'iku, suwaye suka fi alkhairi? Mala'iku sun fi falala, mala'iku sun fi mutane falala. Alal itlaqi, mala'iku sun fi mutane falala. Allah ya sa an gane. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa faddalnahum ala kathirin. Anan wajen malamai irin su Imam Ibn Hazm suka ce ka kalli aya, Allah ya ce wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mun fifita ɗan adam akan yawancin halittun da muka halitta. Haka Allah ya ce, akan yawancin halittun da ba muka halitta. Kaga kenan ba duba yawanci. To suwaye wa'anda su kuma ɗan adam bai fi su ba, su sun fi ɗan adam? Ka dai sai ɗan adam ai ya fi dabbobi ko? Kuma ɗan adam ya fi daskararrun abubuwa wa'anda ba su da rai, irin duwatsu, ƙarfe, kaza, bishiyu, duk ɗan adam ya fi su ko? Kuma ɗan adam ya fi aljanu. To waye ya saura? A halittun da mu dai muka sani, waye ya saura? Eh, in an cire daskararrun abubuwa a halittun Allah, mun yadda daskararrun abubuwa da ɗan adam da suwa ya fi wani? Ɗan adam ya fi su. Dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, da su da ɗan adam wa ya fi wani? Aljanu da su da ɗan adam wa ya fi wani? Ɗan adam ya fi su. To saura me a cikin halittun Allah?
Mala'iku.
Saura mala'iku. To in muka ce ɗan adam ya fi mala'iku, to waye saura? Kenan ɗan adam ya fi kowa. To shi kuma Allah ba kowa ɗan adam ya fi ba, cewa ya wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Saboda haka dole ɗan adam kenan, an mala'ika kenan ya fi ɗan adam. Kuma wannan hadisin zahiri ne, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya tabbatar cewa wannan hadisin zahiri ne cewa an mala'iku fa sun fi ‘yan adam, saboda Allah ya ce man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, duk wanda ya ambace ni a sirrance, ni ma zan ambace shi a sirrance. Sai kuma Allah ya ce wa man zakarani fi mala'in, duk wanda kuma ya ambace ni a cikin wani taro. Mu ‘yan adam a taron wa muke ambatar Allah? A cikin taron mutane ko kuma taron aljanu ko kuma taron dabbobi. An gane? Sai shi kuma Allah ya ce to in ka ambace shi a cikin taron mutane, ‘yan uwanka mutane, sai ya ce ni kuma zakartuhu fi mala'in khairin minhu, ni kuma zan ambace shi a cikin wani taro da ya fi shi ya fi alkhairi, shi ya fi falala akan taron da shi ya ambace ni a cikinsu. Wane taro ne Allah zai ambace ka a cikinsu? Taron mala'iku a cikin sama kam Allah yana saman sama ta bakwai, tare da Allah a sama mala'iku ne ko mutane ko aljanu? Mala'iku ne. Saboda haka mala'iku sama suke da me? Da ɗan adam. Mala'iku na har annaba da manzanni, haka wasu daga cikin malamai suka ce. An yi saɓani, wasu suka ce sun fi ‘ya'yan adam banda annaba da manzanni, wasu suka ce sun fi ‘ya'yan adam har annaba da manzanni banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wasu suka ce sun fi annaba da manzanni har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kuma ita ce abinda Ibn Hazmin yake kai a cikin littafinsa Al-Faslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, kuma shine abinda ayoyi da hadisai suke tabbatarwa. Allah ya sa ana gani.
Idan ba da adifa za a yi hukunci ba, ayoyi da hadisai za a kalla, za a tabbatar da wannan. Wasu sun yi ƙoƙarin cewa ta za ku ce mala'iku sun fi manzanni bayan su manzanni ne? Sai Ibn Hazm ya ce ai su ma mala'iku gaba ɗayansu manzanni ne. Allah ya ce ja'ilul mala'ikati rusulan. Allah ne ya sanya mala'iku suka zama manzanni, duk manzanni. Sai suka ce a to ya za a yi kuma ku fifita wa'anda suke ma'asumai? Sai suka ce a to su ma ya ma'asumai ne mala'iku. Sai suka ce a ai ba zai yiwu ba ɗan adam ya fi mala'iku. Saboda me? Suka ce shi fa ɗan adam, shi fa mutum, kai yanzu Allah ya jarrabe ka da sha'awa da son zuciya, amma kake faɗa da ita don ka bi Allah. Shi kuma mala'ika kawai haka Allah ya yi shi, dama shi Allah kawai zai bi. Saboda haka suka ce to yanzu kai da wanda iya ƙoƙarinsa da zage dantsansa ne yake bin Allah, da wanda kuma dama kawai a haka aka yi shi Allah zai sai Allah zai bi, za ka haɗa? Sai mu ma muka ce musu to yanzu da kai da annabawa waye ya fi falala? Yanzu da kai da annabi waye fi falala? Eh, annabi ya fi ka falala ko? To shi annabi ma'asumi ne, Allah ya bashi kariya daga sabansa, kai kuma bai baka wannan kariyar ba. Kawai saboda ba a baka wannan kariyar ba kai kake yin dagiya iyayenka kar ka saba Allah, sai a ce wai ka fa annabi. To dai tattauna ce mai tsaho wanda idan muka shige ta ita ma kuma sai a kwanaki ana yi. Amma dai daga inda za ka fara samun burbushin zancen a ƙarƙashin wannan hadisin, a cikin Fathul Bari na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya tattauna, ya kawo maganganun malamai da fahimtarsu a kai da saɓani da suka yi. Idan ka gama bibiyar wannan ka tattara, kana ɗalibin ilimi, in kana son dandake matsala ka fita da natija mai kyau, ka koma littafin Ibn Hazmin Al-Faslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. Ya tattauna akan matsalar dalla dalla. Allah ya sa an gane. Har maganar Annabi Adamu da suke ƙoƙarin kawowa, ta ya za ka yi ka ce mala'iku sun fi ‘yan adam falala bayan gashi nan an sa su su yi wa Annabi Adamu sujada? Sai ce ai wannan dole ne ka sani, wannan sujadar da mala'iku suka yi wa Annabi Adamu sujudu tahiyya ce ko kuma sujudu ibada? Sujjada ce ta bauta wa Annabi Adamu ko sujjada ce ta gaisuwa? Ta gaisuwa ce ko? Sai ya ce to ga shi can Allah yana baka labari a Suratu Yusuf, wa kharru lahu sujjada. Annabi Yaqub ya zube a ƙasa yana sujjada wa Annabi Yusuf, yana gaishe da Annabi Yusuf. Sai ya ce in dan wani ya gaida wani yana nufin wanda ya gaisuwar shine a ƙasa, wanda aka gaisar shi ya fi falala. To idan haka ne kenan Annabi Yusufu ya fi Annabi Yaqub, tun da gashi wa kharru lahu sujjada. Ni ma kuma nake ƙara ma ga wanda zai yi inkari akan wannan ya ɗauko wannan magana, sai in tambaye ka, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim, wane ne ya gaba da wani? Waye fi wani falala? Na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma a hadisin Isra'i da Mi'raji, ana zuwa sama ta bakwai, sai Annabi ya ba mu labari ya ce sai ga wani farin dattijo yana jingine da Baitul Ma'mur. Sai Jibril ya ce mun, wannan babanka ne Ibrahim, je ka ka gaishe shi. To yanzu dan Annabi ya je ya gaishe da Annabi Ibrahim, kenan yanzu Annabi Ibrahim ya ba Annabi falala? Kenan na gaishe ka ba shi yake nufin kafi ni falala ba. Kenan mala'iku sun gaida Annabi Ibrahim ba shi yake nufin wai a sun gaida Annabi Adam ba shi yake nufin wai annabi a kai. Ibn Hazm ne ce kai in banda abinka, shi kansa Annabi Adamin ya tabbatar da mala'iku sun fi shi falala. Da me shedan ya fito da shi ne daga aljanna? Ce mar yayi, kaga bishiyan nan da aka hana ka ci, Idan ka ci za ka zama mala'ika, shi isa aka hana ka ci. Sai wuf ya je ya ci. Kaga yana so matsayinsa ya ɗaukaka ya kai matsayin suwa? Mala'iku. Shi yasa ya je ma ya ci bishiyar, aka koro mu daga aljanna. To dai tattaunawa ce wannan akan suwaye suka fi falala, mutane da mala'iku. Abin da ya sa nake son a ringa irin wannan tattaunawar dangane da falalar mala'iku, za ku lura, in kuka lura za ku gane mutane kwata-kwata ba su san girman mala'iku ba. Za ka ga ana kwamedi da su, za ga ana labarin abin dariya da su, har waƙa ma kaji ake yi, ana musu wasa, irin abin da za ga ko kusa da annaba ba za a kai shi ba, amma za ga su ana musu, ana izgili, ana musu wasa, saboda ba a karantar da mutane girman mala'iku. Tunda ake zuwa kaji an yi huɗuba, kaji an yi lakca, kaji an yi kaza, falalar sahabbai, falalar sayyidina Abubakar, falalar kaza, falalar kaza. Kun taɓa jin falalar mala'iku? Kawai wani ya zo ya ce yau za mu yi huɗuba akan falalar mala'iku, ana yi? Shi yasa ba a san girman su ba, ake wasa da su. Za mu ƙarasa, za ku ji matsayin Jibrilu a gurin Allah. Allah har jan layi ya ja layi, duk wanda baya son Jibrilu, Allah ya ce shi ma baya son sa, babu shi, babu shi. Allah ya kai mu. Allah maɗaukakin sarki ya ce washkuruli wala takfurun, ku ringa godiya a gare ni dangane da ni'ima da na muku, kada ku kafirce min. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Wasu daga cikin malamai suka ce Allah yana cewa a Ali Imran, ittaqullaha haqqa tuqatihi. Wannan faɗinsa ittaqullaha haqqa tuqati, suka ce yana kama da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce washkuruli wala takfurun. Suka ce ƙala huwa ayyuta'a fala yu'sa, shine ayi wa Allah ɗa'a kada a saba masa, wa yuzkara fala yunsa, a dinga tuna shi cikin ayyuka kada a manta da shi, wa yushkara fala yukfar, a ringa godiya a gare shi dangane da ni'ima da ya yi wa bayi, kada a kafirce masa. Ibnu Abi Hatim yake cewa haddasana al-Hasan bin Muhammad bin Sabbah, ya ce akhbarana Yazid bin Harun qala akhbarana Amara as-Saydalani qala akhbarana Makhul al-Azdi qala qultu li Ibn Umar, ice na taɓa cewa Abdullahi dan Umar, a ra'aita qatilan nafsi, yanzu a ganinka wanda yake kisan kai, wa sharibal khamri, wanda yake shan giya, wanda yake kisan kai yake shan giya, wasariƙa ike sata, ya sata shanun mutane, ya sace baburan mutane, ya sace motocin mutane, ya saci kuɗi, ya saci kaza, ya kashe mutane, ya yi kaza, wazzani, da wanda yake yin zina, yadhkurullah. An tambaya Abdullahi dan Umar aka ce yanzu wannan zai ambaci Allah ko kuma wannan yana ambatan Allah? Wa qad qala Allah ta'ala, bayan Allah madaukakin sarki ya ce fadhkuruni azkurkum, ku dinga tunani ni ma zan dinga tunani ku, ku ringa ambato ni, ni ma zan ambace ku. Yanzu wanda wannan shine halinsa, kisa, ɗan kisan kai ne, ko kuma ɓarawo ne, ko mazinaci ne, ko ɗan shaye-shaye ne, ko kaza ne, yanzu wannan yana tuna Allah? Yanzu wannan yana ambatan Allah? Aka tambaya Abdullahi ɗan Umar. Ƙala, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce idza zakara Allah haza, ice to wannan idan ya sake ya ambaci Allah, zakara Allahu bi la'anatihi, shi ma Allah zai ambace shi amma da tsinuwa a gare shi, hatta ya sukuta, har sai ya ja baki ya yi shi.
Kai yanzu a cikin wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ce: "Man zakarani fi nafsihi", wanda ya ambace ni a sirrance, zakartuhu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a sirrance. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni a cikin wani taro, zakartuhu fi mala'in khairin minhu, ni kuma zan ambace shi cikin wani taro wanda ya fi wanda ya ambace ni alkhairi. To ga wani mazinaci ne, ko kuma ga wani ɗan kisan kai ne, su sace mutane a kai daji a kashi, ko kuma su sace, ɓarawo ne, a kawai su tattara shanun mutane su sace, ko ya je ya sace motar wani, ko a sace babur ɗin wani, sace-sace, ko kuma ɗan shaye-shaye ne, a sha giya, a sha wiwi, a sha ƙwaya, ɗan shaye-shaye ne. To shi ma sai ya ambaci Allah, sai ya ambaci Allah, ya ce: "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah." In Allah ya ambace ka a cikin mala'iku, wannan yana nufin girmama matsayinka da yarda da kai da Allah ya yi, da soyayyar Allah a gare ka, da taimakon Allah a gare ka. To sai aka tambayi Abdullahi ɗan Umar, wannan shi fa ga yanda yake, to kuma dai duk da haka gashi ya ambaci Allah, to Allah zai ambace shi? Ɓarawo ne, kuma Allah kenan ya nuna soyayyarsa a gare shi, ya nuna girmamawarsa a gare shi. Ɗan kisan kai ne, ya ambaci Allah, to Allah zai ambace shi, soyayya a gare shi, girmamawa a gare shi, taimako a gare shi? Ɗan shaye-shaye ne, mai saɓa wa iyaye ne, ɓarawo ne, ya ambaci Allah. Ko ba mu gane ba ne ba? Wannan kuma zai nuna ma ɓatan da 'yan faira suke ciki. 'Yan faira, ɓatan da suke ciki, suna ganin wai su suna zikiri, suna zikiri, zikirin ma fa na bid'a ne, mu ɗauka ma irin na Annabi kai, kuma su je su sha giya, su yi zina, su yi kaza. Ka ringa ganin hotonsu. Yanzu wannan ɗan antin, ka gan shi hotonsa da mata. Kwanan shekaran jiya ko jiya ma na ga Anisi, shi ma ya je gurin ɗan antin. Dama na ji shi yana cewa wai abin da suka yi a Awai, Awai sunan garin su ɗan antin ko ina ne, wai a ɗauka kamar ba a yi ba, wai Awai ba duniya ba ce ba, saboda sun je sun yi fasikancinsu da mata, sun yi abin da suka yi, wai ai nan ba duniya ba ce ba, saboda haka babu halak babu haram. To ka je ka yi zina, ka sha giya, ka yi kaza, ka yi aikata bid'a, kai ɗan bid'a ne, kai mai saɓan Allah ne, kai ɗan kisan kai ne, kai kaza ne, sai kuma ka ambaci Allah. Da Allah, ko ku a nan gurin ba za ku ga akwai matsala ba? Yanzu wane shi mutumin kirki ne, mai bin Allah, mai ƙiyamun laili, mai girmama manya, mai kiyaye amana, mai kiyaye alkawari, mai kiyaye kaza, mai kiyaye kaza, sai ya ambaci Allah, sai Allah ya ambace shi, ya nuna soyayyarsa a gare shi a cikin mala'iku, ya nuna girmansa a cikin mala'iku, ya kaza. Sai kuma ga wani shi kuma ga halinsa can, ɗan giya ko ɓarawo ko mai kisan kai ko kaza, shi ma sai ya ambaci Allah, kuma shi ma sai Allah ya yi kirari, ya girmama shi, ya kaza. Don haka ne duk mu zama 'yan iska mana, ko ba haka ba ne ba? To sai aka tambayi Abdullahi dan Umar, yaya wannan wanda wannan shine halinsa, dan bid'a, fasiki, mai kisan kai, mai kaza, sai ya ambaci Allah, yaya Allah zai ambace shi? Sai Abdullahi dan Umar ya ce: "Iza zakara Allah haza", wannan idan ya ambaci Allah, zakarahu Allahu bi la'anatihi, to Allah zai ambace shi amma da tsinuwa a gare shi. Allah yana tsine masa, yana tsine masa, hatta ya skuta, har sai ya ja baki yayi shiru. A wannan maganar ta Abdullahi dan Umar, hadisin manzo Allah yana tabbatar ma da ita, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai daina gulma da shaidar zurba, Allah baya buƙatar azumin sa. Ko ba gane ba ne ba? Shi azumi ba tsoron Allah yake ƙara ba, girma da matsayi yake ƙara ma a wajen Allah. To kai kuma kana yin ƙarya, kana shaidar zur, kana saɓan Allah, to ta ya Allah zai ƙara ma girma kuma a wajensa? Saboda haka ba a son azumin naka. To kamar haka ne shi ma wanda yake ɗan bid'a ne, wanda yake fasiki ne. Ina ce ma ɗan bid'a, Abdullahi ɗan Umar bai ce ɗan bid'a ba, amma mafi girman fasikanci ita ce bid'a. To tun da ya faɗi sata, Kisan kai, shan giya, kaza, to bid'a ma duk ta shiga ciki. Abdullahi dan Umar ya ce wannan in ya ambaci Allah, zakarahullahu bi la'anatihi, Allah zai ambace shi amma ta hanyar tsinuwa a gare shi, hatta ya sukuta, har sai ya ja baki ya yi shiru. Ko ba a gane ba? An kwa gane wannan gabar? Alhassanul Basri yake cewa faɗin Allah fazkuruni azkurkum, ay uzkuruni fi maftaradtu alaikum, ku tuna ni cikin abin da na farlanta a gare ku, ku ringa aikatawa. Azkurukum fi ma aujabtu lakum ala nafsi, ni kuma zan tuna da ku cikin abin da na wajabta wa kaina zan yi muku. Allah ai ya gaya mana la in shakartum la azidannakum. To shikenan, la in shakartum la azidannakum, idan kuka ambaci Allah. Me ambatan Allah? Cikin abin da Allah ya wajabta muku. Allah ya wajabta muku ku yi kaza, sai kuka yi. To shi ma kuma Allah zai tuna ku cikin abin da ya wajabta wa kansa na zai yi muku ni'ima, matuƙar dai kun ambace shi. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, la in shakartum la azidannakum. Imam Ibn Kathir ya ce qala ba'du ahli ilmi, wasu daga cikin malamai suna cewa inna Allah yadhkuru man zakarahu, Allah yana ambatan wanda ya ambace shi, wa yazidu man shakarahu, yana ƙara wa wanda ya godiya a gare shi, wa yu'adhibu man kafarahu, yana azaba ga wanda ya kafirce masa. Wa fil hadisi sahihi yaqulu Allah ta'ala man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Wa qala ta'ala washkuru li wala takfurun. Allah ya ce ku ringa min ashkur, kar ku kafirce wa ni'imata a gare ku. Ibn Kathir ya ce amara Allah ta'ala bi shukrihi, Allah ne a wannan gaba ta aya yake umarni da a ringa godiya a gare shi. Wa wa'ada ala shukrihi bi mazidil khairi, Allah kuma yayi alƙawari na cewa in dai an mar a shukur shi kuma zai ƙaru alkhairi. Faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh ta'azzana rabbukum, ku tuna lokacin da Ubangijinku ya yi shela da cewa la in shakartum la azidannakum, matuƙar dai kun yi ashukuru to ni kuma zan ƙara muku. Menene ashukuru? Dabbobin kamala, shekara ta kewayo, ka duba kaga an samu ƙaruwa, shanunka sun ƙaru. To menene ashukuru? Ka fitar da zakka. Idan ka fitar da zakka to kaya ashukur, shi kuma Allah ya alƙawarin zai ƙaru. Wala in kafartum fa, idan kuka kafirce ka ƙi ka fitar da zakka, to Allah zai ma azaba ta hanyar baka wasu fanɗararrun 'ya'ya su ƙi zuwa kiwo, ko su ringa satar shanun suna siyarwa, ko ya turo barayi su sace kayan, ko kaza ko kaza. Ka san da yawa malam mutane ba sa lura fa da yanda Allah yake ɗabi'ar bayi, ɗabi'antar bayi. Irin aikin ka irin abin da zai ma. Kaga kun ga wannan 'yan kasuwan da suke ta gobara, suke ta gobara, ni wallahi ban yadda gobara ce haka kawai ba. Ni wallahi ban yadda ba. Ka bincika in za ka iya bincika, ka ga yadda suke saro kaya. Malam sai ga kayan da daga kamfani har kasuwa bai fi a ₦10,000 ya zo ba, sai ka tarar suna sai da shi 30,000, 40,000, 50,000. Ka je ka bincika ka gani. To kuma annabi ya yi addu'a kyakkyawa ga wanda ya sauƙaƙa a kasuwancinsa, mummuna ga wanda ya tsananta. To kana tunanin shi kawai addu'ar annabi za ta tafi a banza ne? To shine ba sa ganewa, shine ba sa ganewa. Wani kuma zai iya cewa a to ai ni ban yi ba kuma gobarar ta kama a wajena. A baka ji ba Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ku kiyayi masifar da in ta zo ba wanda ya zaluncin kaɗai za ta sama ba, za ta haɗa kowa ne a niƙe malam, sai an je lahira Allah zai sa rariya ya tankaɗe. To idan kana son zaman ka lafiya da Allah, Allah ya wajabta ma kaza ka yi, ya haramta ma kaza ka kiyaye. To sai ka nemi arziki a gurinsa ya baka, kuma in ya baka ya taimake ka ya kiyaye ma wannan arziki naka. Muna ganewa? Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Na'am.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ci gaba da bayani. Allah ya ce, Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ista'inu, ku nemi ɗauki da agajin Allah, bisabiri, ta hanyar haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a, wassalati, da kuma tsaye da sallah. Ku sani inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Wane irin haƙuri? Haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a, ba wai haƙuri cikin ka zama shashasha ba. Ka san wani yana tunanin kawai ka zama dolo shashasha to shine kake da haƙuri, amma idan an taɓa ka za a ji ka, to wannan baka da haƙuri. A'a, ko da idan an taɓa ka ana jin ka, matuƙar kana haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a, to kana cikin masu haƙuri. Allah, inna Allah ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Allah ya ce wala taqulu, kada ku dinga faɗa, liman yuqtalu, ga wanda aka kashe shi, fi sabilillahi, a tafarkin Allah, amwatun, matattu. Ku daina cewa wanda aka kashe shi a hanyar Allah wai matacce ne, ba matacce ba ne ba. Allah ya ce bal, bari wannan zance, ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'uruna, sai dai ku ɗin ba kwa iya tsinkayar rayuwar da suke yi, saboda wata rayuwa ce a barzakh ta daban, ba irin wadda kuke yi ba. Imam Ibn Kathir ya ce, lamma faraga ta'ala min bayanil amri bi shukuri, yayin da Allah ya gama bayani dangane da cewa a yi godiya a gare shi, shara'a fi bayani sabri, sai kuma Allah ya shiga bayani cikin a ringa yin haƙuri. Ka gani? A yi godiya ga Allah kuma a yi mai a yi haƙuri. Wal irshadi wal isti'anati bis sabri was sala. Sannan Allah ike nusar da bayi zuwa ga su nemi agajin Allah cikin haƙuri, cikin yi wa Allah ɗa'a ɗin da yawaita sallah. Fa innal abda imma ay yakuna fi ni'matin. Ibn Kathir ya ce shi fa bawa da ka gani ɗayan biyu ne, ko dai ka ya tsinci kansa a cikin ni'ima, fa yashkuru alaiha, sai ya yi godiya dangane da wannan ni'ima da Allah ya yi masa. Kaga ita ce waccan aya ɗin ko cewa wato ainihin a'a ya sunansa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fazkuruni azkurkum washkuruli. A shukurun Allah ya ma ni'ima kenan. Sai ce au fi niqmatin, ko kuma bawa ya tsinci kansa a cikin kunci da musiba da jarraba, fa yasbiru alaiha, sai ya yi haƙuri. Kaga kenan waccan ayar fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, yaushe za ka yi aiki da ita? Lokacin da kake cikin ni'ima sai ka yi ashukuru. Ita kuma lokacin da kake cikin jarraba, Allah ya jarrabe ka, kana cikin wani kunci, sai ka yi aiki da wannan aya ɗin, ista'inu, ya sunansa, ista'inu bis sabri was sala, ku yi haƙuri a lokacin jarraba. Kama ja a fil hadis, kama yadda ya tabbata a hadisi, annabi ya ce ajaban lil mu'min. Allah ya ce, annabi kai ya ce abun burgewa dangane da lamarin mumini. Ajaban lil mu'mini, haka yake a nan lafazin a cikin wato ainihin tafsirul qur'anil azim. Ajaban lil mu'mini la yaqdi Allahu lahu qada'an. Allah baya taɓa zartar da wata ƙaddara akan mumini illa kana khairan lahu, face sai wannan ƙaddarar ta zama alkhairi a gare shi. In asabathu sarra'u, idan wannan ƙaddarar abu ne mara daɗi ya same shi, shakara, ko kai abu ne mai daɗi Ya same shi, shakara, sai ya yi godiya, kana khairan lahu. To kuma wannan godiyar alkhairi ce ga mumini, dan Allah zai ƙara masa. Wa in asabatuhu darra'u, idan abun cutarwa, ƙaddara ta cutarwa mara daɗi ta same shi, fasabara, sai ya yi haƙuri, kana fasabara, ya yi haƙuri, kana khairan lahu, to hakan kuma alkhairi ne a gare shi. Amma hadisin yana cikin Sahihu Muslim, ga yanda yake a cikin Sahihu Muslim. Annabi ya ce: ajaban li amril mu'min, abun burgewa dangane da lamarin mumini, inna amrahu kullahu khair, lamarin mumini baki ɗayansa alkhairi ne, walaysa zaka li ahadin illa li mu'min, babu wani da yake da wannan in ba mumini ba, cewa komai nasa alkhairi ne. In asabatuhu sarra'u, idan wani abu na daɗi isa mu mumini, shakara, sai kaga yayi godiya, fa kana khairan lahu, godiyar sai ta zama alkhairi a gare shi. Wa in asabatuhu darra'u, idan kuma wani abu na cutarwa ya same shi, sabara, mumini sai ya haƙuri, sai kenan fa kana khairan lahu, haƙurin sai ya zama alkhairi a gare shi. Ibn Kasir ya ce: wa bayyana ta'ala anna ajwada ma yusta'anu bihi ala tahammulil masa'ibi. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya ya yi bayanin cewa mafi girman abin da za a nemi ɗauki da shi wajen jurewa masibin rayuwa shine as-sabr was-sala. Jarraba da musibu na rayuwa da za su same ka, abin da zai taimake ka wajen cin wannan jarraba da jurewa kuncin rayuwa da jarraba shine haƙuri da kuma yawan yin sallah. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana cikin damuwa sai ce da Bilal, ce: "Faranta mana rai da sallah ya Bilal." Sai a kira sallah, sai a kama sallah, sai muminai su ji daɗi. Dama kuma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa: ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Da zikirin Allah ne zuciya take samun nutsuwa. To kuma babu zikirin Allah da ya kai karatun Ƙur'ani da sallah. Ana tare da ni? To kaga in kana cikin damuwa, na farko ka yi haƙuri, na biyu kuma fa sallah, yawan sallah. Kama taqaddama fi qawlihi, kama yanda ya gabata a cikin faɗin Allah: wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ibnu Kathir ya ce shi fa haƙuri da ka gani nau'i biyu ne. Ice akwai sabrun ala tarkil maharimi wal ma'athimi, akwai haƙuri cikin barin saɓan Allah, haƙuri cikin barin saɓan Allah. Zina da kaga mazinaci yana yi, ba lafiya ya fi mu ta ɗa namiji ba, ba fin mu sha'awar mata i ba. Yanda yake sha'awar mata mu ma muna yi. Shi sai ya ƙi ya haƙuri daga saɓawa Allah ya je yake zina, mu kuma sai muka yi haƙuri muka ƙi yin zina. Kaga haƙuri daga me? Daga saɓan Allah. Ana ganewa? Wanda kaga yana sata ba fa son kuɗi ya fi mu ba, mu ma muna son kuɗi kuma muna da buƙatu yanda yake da buƙatu, wataƙila ma mun fi shi buƙatu. Shi sai ya ƙi ya yi haƙuri daga saɓan Allah, mu kuma ya je ya yi sata, mu kuma sai muka yi haƙuri daga saɓan Allah muka ƙi mu yi sata. Kaga wannan nau'in haƙuri na ɗaya kenan, haƙuri cikin kamewa daga cikin abin da Allah ya haramta. Sai ka yi haƙuri za ka iya kamewa daga abin da Allah ya haramta. To wannan ma haƙuri ne. Wa sabrun ala fi'li ta'ati wal qurbati. Haƙuri kala na biyu shi kuma shine haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a da aikata ababen da za su kusantar da kai zuwa ga Allah. Yanzu ba Allah ne ya ce mi azumi ba? Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ko ba gane ba? Waye ya samu? Allah. Yanzu Allah idan ba daban muna yin haƙuri ba, ba kawai ruwan mu za mu je mu samu mai sanyi wajen ƙarfe 12 mu shiga ban ɗaki mu kwarkwada ba? Ko ba haka ba ne ba? Amma saboda mun yi haƙuri, haka muke haƙuri da yunwa, mu haƙuri da ƙishirwa. Saboda me? Saboda mu wa Allah ɗa'a, ya ce mu yi azumi.
An gane? Muna son kuɗinmu muke ɗiba mu ba wa matanmu su yi cefane. Saboda me? Saboda Allah ya ce mu kula da su, mu ɗauki nauyinsu. Haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a. Muna jin daɗin baccinmu da asuba. Lokacin bacci malam ya miƙa ibi daɗi, gari ya yi sanyi, weza ta daidaita. Amma ka dole za mu yi haƙuri da baccin nan mu taso mu yi sallah. Kaga haƙuri cikin yi wa Allah mai ɗa'a. Muna son dukiyarmu, muna son dukiyarmu, amma haka za mu yi haƙuri mu fitar da zakka. Haka za mu yi haƙuri ma in bata kai zakka ba mu ɗauka mu bayar sadaka saboda neman kusancin Allah. Ana ganewa ai. To kaga haƙuri kenan cikin yi wa Allah ɗa'a. Ɗaliban ilimi da malamai suna son kuɗi, amma suna gani za su haƙura da riga su sai littafi, za su haƙura da cin ƙwai da nama su sai littafi, su haƙura da kayan sallah su sai littafi. A cikin magabata akwai wanda ya ɗaye rufin gidansa ya siyar saboda talauci, saboda ya yi ne ya yi haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a. Ana ganewa kuwa? Da ana sai da ɗa a sai littafi, ɗalibin ilimi na gaske, malami na gaske zai iya sai da ɗansa ya sai littafi. Kaga haƙuri cikin yi wa mai Allah ɗa'a, ya haƙuri da jin daɗinsa, ya haƙuri da bacci, ya kwana a zaune yana karatu. Imamu Muslim karatu ne ya kashe shi. Imamu Muslim da kuke ji ana cewa Sahihu Muslim, to karatu ne ya kashe shi. An zo majalisin muzakarar hadisi, aka ambaci wani hadisi, Imam Muslim bai san shi ba. Kawai ya shiga library sa, ya shiga bincike, sai ya gano wannan hadisi. To bai ci abinci ba, sai aka zo aka ajiye mar dabino. Hankalinsa baya kan abincin, binciken hadisinsa kawai yake, yana neman hadisin, sai ya ringa ɗaukan dabino yana yi yana ci. A haka bai sani ba sai da ya ci dabinon da ya mar yawa ya kashe shi. Kaga haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a. To kaga wannan haƙuri nau'i na biyu kenan. Wa sabrun ala fi'li ta'ati, ko kuma ka haɗe da wannan sabrun ala tarkil maharimi wal ma'athimi wa sabrun ala fi'li ta'ati a matsayin haƙuri ɗaya. Wasani na biyu kuma aksara thawaban, ko kuma wancan ɗaya wannan ɗaya. Sai Ibnu Kathir ya ce wasani aksara thawaban, amma haƙuri na biyu shi ya fi yawan lada. Wanne? Haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a. Saboda me? Saboda me? Shi haƙuri, shi kamewa daga saɓon Allah, ca akai kawai ka zauna a yanda kake, ba wani abu kai ba, kawai kar kai. Da a ce zauna kar kai, da a ce tashi kai, wanne fi wahala? Tashi kai, saboda yanzu wani abu ne da babu ake so ka samar da shi, shi kuma wancan babun ake so ka batta a matsayin babu. To saboda haka tunda wannan ne yafi wahala da yunkuri, to shine kayi wani yunkuri da aiki a ciki, shine Ibnu Kathir ya ce shine yafi yawan lada, li'annahu al-maqsudu, saboda shine abin da ake nema a wajenka. Sai ce wa amma sabru salisu, haƙuri na uku kuma, wa huwa sabru alal masaibi. Ga haƙuri na uku shine haƙuri cikin masibin rayuwa, wan nawa'ibu, da tashe-tashen hankula, fa zaka aidan wajibun, shi ma haƙuri a cikin wannan wajibi. Shi yasa ba za ka taɓa ganin wanda ya fahimci addini yana yawaita ƙorafi akan matsin rayuwa da aka tsinci kai a ciki ba. Ai an tsinci kai a cikin kunci da tashin hankali malam da matsi, banda yanzu Allah da ya ɗan warware mana abubuwa. Za ka tarar da malamai da ɗaliban ilimi, duk wanda ya fahimci abin da yake kai, za ga ba za ka ji yana yawan magana akan tsadar rayuwa ba, saboda ya san wajibi ne kai haƙuri cikin jarrabawar da Allah. Kuma yawan ƙorafi wannan rashin haƙuri ne. Ka yi haƙuri kawai malam, ka yi haƙuri ka roƙi Allah. Amma ƙorafi da an zauna a can, wallahi abubuwa kaza, da an koma a can, wallahi, To irin wannan ne kuma wasu gama garin mutane da basu gane ba, kuna zuwa in kuna kuka gaisa da mutum ana magana tsadar rayuwa, sai ka ce ai ku yanzu a karaba kallawa, ai kuɗi suna gurin ku. Wai sun zaci wai kuɗi ne da kai shi yasa kai shiru, kuma ba wani kuɗi. Wallahi tallahi shi da yake korafin ya fi ka kuɗi, ya fi ka wadata, ya fi ka komai. Ka san mu me muka fi shi? Muka ji azaba da masifa, sai mu je mu buɗe littafi, sai mu gano Annabi da sahabbai sun rayu a cikin baƙin talaucin da ya fi wannan. Sai mu ga ashe mu ɗan shafa kanmu ma akai. To sai ka ɗan ji zuciyarka. Ka san ko abu ne ka ga ba kai kaɗai ba ne da ake cewa mutuwar yawa kaka ce, za ka ɗan ji sauƙi. To ballantana ga wanda ya fi kama gashi an masa. Kamar yanzu ne ka biyo ta hanya, masu ƙwacen waya sun ƙwace ma waya, da ɓacin rai hankalinka ya tashi, ka taho kawai sai ya ga ga DPO nan ma an ƙwace tasa, shi ma ya taho a guje. Kaga magana ta ƙare, ko haka ba ne ba? To shi ma haƙuri akan jarrabawa da Allah yake yi wa bayi, wannan wajibi ne. Haka Ibnu Kafir ya ce, ice wa huwa sabru al masaibi wan nawaibi, fa zaka aidan wajibun. Sai ce kal istighfari min al ma'aibi, kamar istighfari ne dangane da saban Allah. Kama qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, as-sabru fi babain, yace shi fa haƙuri a ƙofa biyu yake. As-sabru lillahi bima ahabba wa in thaqula ala al-anfusi wal abdani. Haƙuri ga Allah cikin abin da Allah yake so ka yi haƙuri ka aikata, ko da jikinka baya so, ko da sai ka sha wahala kake aikatawa. Wasabru lillahi amma kariha, sannan ka yi haƙuri don Allah cikin abin da Allah baya so ka bar shi. Wa inna za'at ilaihi al-ahwa'u, ko da sauye-sauyen zuciyarka yana fusgarka, ina fincikarka zuwa ka aikata wannan abu, ka kame ka yi haƙuri kar ka aikata. Faman kana haka za fa huwa min as-sabirin, wanda yake haka shine yake cikin masu haƙuri. Shine maganar da na gaya ma ɗazu, ba wai kawai a mare ka kai haƙuri shine za a ce kai mai haƙuri bane. Ko da in an mare ka kana ramawa, amma in dai kana haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a, kuma kana haƙuri cikin kamewa daga saɓon Allah, kana cikin masu haƙuri. Ka gani, wanda ya haka shine yake cikin masu haƙuri, allazina yusallamu alaihim insha Allah. Yanzu aka samu wani fasiki ne, fajiri, ɗan giya ne, mazinaci, amma kuma an kaci mar kuɗi zai haƙuri ya ban ma. Idan ka dake shi zai yi haƙuri. Wannan shine mai haƙurin da ake magana? Ba shi ba ne ba. Mai haƙuri shine wanda ya haƙuri ya ƙi ya yi zina, ya yi haƙuri ya ƙi ya sha wannan giyar da shi wannan yake sha, saboda Allah ya ce kar a sha, ko da son ransa yana so ya yi zina, ko yana so ya sha giya, ko yana so ya sata, ya yi haƙuri ya ƙi. Wannan shine mai haƙuri. Wannan shine mai haƙuri. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kada ku ringa cewa wa'anda aka kashe su a tafarkin Allah sun mutu, bal ahya'u. Sani dai kaɗai rayayyu ne. Ibn Kathir ya ce Allah ne maɗaukakin sarki yake ba da labari dangane da shahidai da rayuwarsu a barzakh, cewa rayayyu ne, yurzaquna, Allah yana azurta su. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna arwahash shuhada'i, tabbas rayukan shahidai, fi hawasil tuyurin khudrin, fi hawasil, a wani lafazin fi butuni tuyurin, a rayukansu suna cikin kundu, saboda kundu shine cikin tsuntsu ai. Rayukan shahidai, idan shahidi ya mutu, sai Allah ya ɗauki wannan ran, sai ya samu wani tsuntsu a gidan aljanna, wasu tsuntsaye ne koraye, sai Allah ya sa ran a cikin kundin wannan tsuntsun. Tsuntsun ya ta yawo a aljanna, ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, wannan ran yana ni'imtuwa da ni'imar aljanna, ya hau ya je.
Jikin al'arshi ya yi kaza, yana ta yawonsa inda ya ga dama. Shi kuma wannan ran shahidin yana ni'imtuwa da ni'imar aljanna. Wanda ya mutu a filin jihadi saboda Allah, wannan shahidi ne. Wanda ya mutu yana kare mutuncin iyalinsa, wannan shahidi ne. A gaya wa mazaje su san wannan karatun, su daina bari suna zaune wasu yara su su kwashe musu matansu, su tafi da su, su yi ta zina da su a daji. Ku tsaya, idan kun mutu ku shahidai ne, kun yi shahada. Za a sa rayukanku a cikin kundin tsuntsaye a aljanna, kuna jin daɗin wannan. Kuka fi so ko kuma rayuwar duniya su Tinubu su ci gaba da mulkar ku? Idan aka zo za a ƙwace maka shanunka, kar ka yadda a ƙwace ma shanunka, ka kare shanunka ko a mutu ko a yi rai. In ka mutu ka yi shahada. Wani mutum ya zo ice wa manzon Allah, wani ne ya zo zai ƙwace min dukiya ta, ya Rasulallah, na bashi ko kar na bashi? Ya ce kar ka bashi. Ice in ya yaƙe ni fa? Ya ce ka yaƙe shi. Ice in na kashe shi fa? Ice ka kashe banza. Ice in kuma shi ya kashe ni fa? Ice ka yi shahada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda kawai shanunka ko shanun babanka kawai wani ya zo kawai ya ƙwace, kawai bashi. A'a, ko da ka bashi, sai dai in bashi kai kai mata ka kewaya, ka sake shiri, ka buge shege ka kashe shi wallahi. Ko gane ba ne ba? Idan mutum ya hauro ma gidanka malam, kar ka sake malam, ka samu makamin ka zabgege ka ajiye wallahi. Duk inda ka samar ka yanka masa sara, in ya mutu ka kashe banza. Kaman sauro ne da yake zuwa cizon ka, ka buge shi. Ko ba gane ba? Eh, amma malamai suka ce idan ka biyo shi ya gudu kuma, kar ka bi shi. Mutum ya hauro gidanka, ƙarfafa shi da makami ya haura ya gudu, to kar ka buɗe ƙofa ka ce za ka biyo shi kuma, yanzu ya gudu, yanzu ya fita daga da'irarka. Amma in bai gudu ba, ka halaka shi ko, to idan kai ba matsoraci ba ne, ka ɗaukar a kafaɗarka, ka buɗe gida, ka fito kan hanya can, ka yar da mushen kare, ka dawo gida, ka wanke jikinka, ka kwanta, ka yi bacci, Allah ya rubuta maka lada. In ji wani ɗan daba ice mu kashe mutum Allah ya ba mu lada. To shi dai ƙarya yake yi, ko ba haka ba ne ba? Allah ya shiryar da mu. Ina ganin saboda ƙuracewar lokaci a nan ya kamata mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.